Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwana manya-manyan malamai na wannan gida da manya-manyan zakirai da manya-manyan waliyai da manya-manyan sha'irai da 'yan ƙananun almajirai irina, ina yi mana fatan, ina yi mana gaisuwa, ina yi mana fatan alkhairi, ina yi mana barka da wannan rana mai tarin albarka. To, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi. Haka zalika sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi don alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yan uwa, kamar yadda muka gaya muku, insha Allahu a har kullum muna so mu kawo abubuwan da za su ƙara ci gaba a kai, kuma 'yan uwa al'ummar Annabi an ƙaru da shi sosai. To yan uwa, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, na taho mana da wata babbar tsaraba wanda 'yan uwa da dama wayanda sun yi magana a kai. To Allah dai bai ba mu damar mun saki wannan ba, amma dai insha Allahu da yardar Allah, Allah ya ara mana lokaci kuma za mu yi bayani a kansa sosai insha Allahu. To shi wannan babban sirri kamar yadda kuke gani za mu yi bayaninsa sosai sosai insha Allahu. Don wannan sirri ne mai rai mujarrabin wanda babu kokwanto ko kaɗan a cikinsa insha Allahu. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu dinga kawo irinsu, irinsu, irinsu. Daban-daban za mu dinga kawo irinsu, irinsu. To insha Allahu. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan soma bayani akan wannan ɗin cikin yardar Allah. To wannan ba komai ba ne, dafa'i ne kuma tare da jalabi. Dafa'i ne kuma tare da jalabi. Yan uwana, a yi ƙoƙari wallahi a yi wannan yadda ake cikin rintsin rayuwar nan tare da dafa'i. Wallahi tallahi yan uwa, ba ku bi na bashin rantsuwa in dai an yi ƙoƙari an yi wannan. Ai ka sha kwana insha Allah cikin yardar Allah. To yan uwa, insha Allah zan yi bayanin sa wannan. Yan uwa, wannan yadda ake yi rubutu ne ake yin sa. Idan har mutum yana da hali to gaskiya ya sa a yi masa wannan rubutu. Wallahi ya sa a yi masa wannan rubutu. Yan uwa, wallahi kar ku yi wasa da wannan babban sirri da zan bayar. To mato yan uwa, wannan ɗahe ce da ake yin ta. Duk aya za a rubuta alam nashraha, kamar ka ce ɗahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Sai a rubuta alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. To haka, haka. In ka zo illa tazkiratan liman yakhsha haka. Tanzilan mimman khalaqal arda, ita ma haka. Ar-Rahman al-arshi ita ma haka. To idan an zo kan kumsa sai a rubuta zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khayli musawwamati wal an'ami zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Insha Allah idan an zo duk kumsa, duk kumsa za a sa wannan zuyyina, duk aya kuma alam nashara. Idan an zo kuɗi.
Za a sa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha illa bashar in hadha illa malakun, in hadha illa malakun karim, in hadha illa basharun malakun. Insha Allah ita ce, ita ma har aya gudan nan ita ma za a sa ta duk kuri. Eh, duk kuri. 'Yan uwana na cikin wannan gida, wallahi wallahi ku yi ƙoƙari yin wannan. Eh, kuma ana so a yi ne wannan, ana so a yi shi ƙafa 9, ma'ana kaga ya kama wajen izu 9 kenan. To wallahi in dai kai wannan, wallahi wallahi dafa'i ne kuma jalabi ne. Dama za ka ga musamman 'yan uwa ana ta abu, ana ta abu ɗaya akai, ana ta abu, amma sai ka ga abu ya ƙi tashi. To wallahi ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan. Ba wai ina muku abu nan ba ne, wannan mujarrabin ne, wallahi mujarrabin ne. Ya Allah a yi ƙoƙari a jarraba shi 'yan uwa. To Allah Ubangiji ya wuce mana gaba, Allah ya sa mu dace, albarkar ɗan gata fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar 'yan uwa yadda kuke ba da gudunmawa, kuke ƙara mana himma da ƙoƙari da hazaƙa, kuke ƙara sa mu himmancu wajen kawo abubuwa wanda al'ummar Annabi za mu ƙaru gaba ɗaya. To insha Allah mun gode sosai sosai. Sannan kuma 'yan uwa, kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, insha Allahu don ganin al'ummar Annabi an ƙaru sosai sosai a kai, sai a yi ƙoƙari a dinga sharing ɗinsa zuwa group group, irin su Facebook, su WhatsApp, su Twitter, dai duk dai wanda kake yi. Eh, insha Allahu shine wannan abunan ɗin da za ka yi insha Allahu. Masha Allah, Allah.